Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Yaya za mu zaɓi ma'aikata? Wannan muhimmi ne sosai. Idan kana shugaba, suwa za ka zaɓa domin yin aiki? Bari mu ga mai musulunci ya ce game da yadda ake zaɓar shugaba, game da yadda ake zaɓar wanda ya cancanci aiki. Na farko, wanda yake an jarraba shi, na farko kenan. Wanda yake an jarraba shi da can an tabbatar mutumin kirki ne, wannan shine mafi muhimmanci. Imam Ali a cikin hikima ta 30 ta 384 yana cewa arrukunu ila duniya, karkata zuwa duniya tare da abin da mutum yake gani a cikinta jahilci ne. Takaitawa wajen kyautata aiki wanda kake da aminci da cewa akwai ladan Allah a ciki rushewar kai ne da hasara. Nutsuwa da wani da yadda da shi 100% kafin jarraba shi faɗuwa ce. Wannan kalmomi uku muhimmi shine na ƙarshe a wajenmu. Ba zai yi ba kafin a jarraba mutum a nutsu da shi 100%. Matakin farko, dole ka jarraba mutane, ka tafi da su. Idan ka jarraba mutum ka tafi da shi a matakin farko, idan ka ga ya kiyaye, to shi kenan, sai a ci gaba da shi. Damun ka dogara da shi 50-50 ne, kana shakkunsa kenan. Da ka ba shi aiki 100% sai zama an yi saboda Allah kuma ya kiyaye amana ta aiki. A nan matsayinsa zai dawo 80 cikin 100. Idan ka ba shi aiki na uku ya kiyaye, na huɗu ya kiyaye, na biyar ya kiyaye, ya zama 100% ka aminta da shi kenan. Ka san mutumin Allah ne, mutum ne na gari. A cikin wasikar dai ta 53 da yi Maliki Ashtar yana cewa sannan ka duba a cikin ma'aikatanka sai ka sanya wanda ya fi su ƙwarewa da aka jarraba shi yawwa, sai ka sa shi aiki, ka sa shi shugaba, ka ba shi aiki. Ƙwararre an jarraba shi damun ya ƙware. Kada ka sake ka zaɓe shi don kana son sa, don kawai yana da wani kusanci da kai ko don kana son sa sam. Idan shugaban ƙasa ya ga shugaban mutane da zai zaɓa ya sanya musu ɗan uwansa ne, saboda ya jarraba shi mutumin kirki ne, amintacce ne, ba komai, ba matsala, ɗan uwansa ne kuma zai iya riƙe amana, wannan duk ba matsala ba ne. Amma kada ya zama yan uwancin kawai ya kalla saboda ya kiyaye, saboda yana iyawa, saboda yana da ƙwarewa, wannan ba komai. Shi yasa ce kada ka jarraba shi, kada ka sanya shi dan dai kana son sa kawai ko dan yana da wani abu a wajenka, shikenan. Na biyu, kowane mutum ka zaɓa don yin aiki dole ya dace da yin aikin, dole. In ba haka ba akwai rushewa babba da za su samu aikin. Kamar aikin likitanci ne, za a yi fiɗa a ba wanda yake shi injiya ne fiɗa, bai taɓa sanin likitanci ba, injiniya ne. Ko wanda yake shi mathematics ya karanta, bai aikin likitanci bai koya ba. Ko wanda yake historian ne, ko wanda yake biology ya karanta da sauransu. Saboda haka kowane mutum mahallin aikinsa daban, inda ya kware daban, sai a bashi abin da ya kware a ciki. Shi yasa yake cewa za mu ga yadda Imam Ali, Annabi Yusuf alaihi salam yake cewa ij'alni ala khaza'in al-ard, ka sanya ni jagora a ƙasa, inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne masani, zan kiyaye kuma na sani. Akan wannan yake so a sashi jagoran ƙasa. A gani? Shi yasa idan mutum ya san ya iya, ya kawo kansa ya ce zai iya, a bashi. In mutum ya san zai iya riƙe amana, zai iya nema. Ka san tabba za ka iya riƙe amana, za ka iya neman shugaban ƙasa. Idan ka samu, Allah zai taimaka maka, matuƙar dan Allah ka nema kuma dan gyara kuma dan ikhlasi. Amma ka san ba za ka iya ba, a cikin zuciyarka akwai niyyar in ka zaɓa za ka saci dukiyar mutane, in ka dama za ka ci Za ka yi kace-kace da suwani saboda baka ƙaunar su. In ka samu dama za ka yi kaza, za ka arzuta suwani, za ka talauta wani. Wannan kai canka, kai canka, kai canka, ka gama yawo duniya da lahira. Za ka yi mulkin a duniya ka taɓe, ana Allah ya tsine masa albarka. A lahira mala'iku su cafke ka, su ka sha kulki da sanda. Wannan shine sakamakon wannan mutum. Shi sa annabi sai ce ka sanya ni inni hafizun alim. Na uku, kiyaye sifofi na gari ga wanda yake shugaba. Bayan ka zaɓe shi, kamar yadda muka faɗa, na farko wanda yake na jarrabawa, na biyu yana da sifofi na dacewa, lallai zai iya saboda Hafiz ne, mai kiyayewa ne. Me mai kiyayewa? Wanda yake amintacce, alimun ne, mai sani ne, ya san aikin da aka bashi. Wannan sifofi biyu na khairu minista da qawiyul amin, wanda yake da kudura kuma akan tafi da aikin, amintacce, shine za mu zo wannan abubuwan. Na uku, yana da sifofi na dacewa na gari. Inna khaira man istajarta al amin, in ji faɗin Ubangiji. Fiyayyen wanda ka ba aiki shine mai ƙarfi, amintacce. So da haka shi sa Imam Ali cewa wa tawahha minhum ahlat tajriba wal haya. Ka nemi mutanen da suke da ƙwarewa da kunya. Me kunya a nan? Tsarkin ruhi, tsarkin rai. Ba mutanen banza ba ne. A wani wajen yana cewa da shi min ahalil buyutus salihah, daga gidaje na gari. An san gidansu gidaje ne na gari, gidaje na kirki, gidaje masu mutunci, masu kiyaye amana. Shi ma kuma yana ciki, kuma yana da wannan. Ma'ana ba dole ba ne iyayensu zama haka, amma muhimmi ya zama shi ma haka yake, wato haka yake, ko gidansu gaba ɗaya an san su da kula da addini da wannan. Shi sa za mu ga irin wannan, in ba irin wannan mutane, in ka ba irin wannan mutanen aiki, to sun gama rusa maka aiki. In ba su da sifofi na gari, in ba masu ƙarfi ne wajen tafiyarwa ba, ba amintattu ba ne, ba ƙwararru ba ne kan aikin, sun gama yawa, sun rusa shi kenan. Shi yasa za mu ga Ubangiji na faɗa dangane da munafukai a cikin musulmi. Mun sani musulmin da suka zo na lokacin manzo da zamanin manzo, a cikinsu akwai munafukai da yawa, kuma suna nan da yawa a Madina. Daga cikin mutanen Madina akwai wanda sun kware a munafinci, baka san su ba, Allah ne san su. Suna nan cikin mabiya musulmi wanda suka yi zamanin da manzo Allah, zahirin su musulmi ne. Shi yasa Ubangiji yake ya ce in sun nemi izini akan ka irin wannan kasan su, kada ka bari su biyo ka. Yaki fa za a kaddara, yaki fa za a cikin runduna. Manzon Allah yana neman mutum 1000 domin ya je yaki, amma mutum 700 na gari ne, mutum 300 mutanen banza. Wayannan mutum 300 munafukai, mutanen banza, aka ce ko da sun nemi izini kada ya bari su bi shi su zauna. Da ya je da mutum 1,300 a cikinsu munafukai ne, mutanen banza ne, ba za su yaba, gware je da 700. Ke da je da 1,700 ma su ne lalatattu, gware je da 300. Wannan shine formula. Shi yasa Allah ce da sun law kharaju fikum, da sun biyo ku yaki, ba abin da za su ƙara muku sai tsoro. Kai kaza kaza, makiyan nan sun kawo hari, wallahi ku gudu kaza. Ai haka haka magana su take. Sai su razana masu imanin, su raunata musu imanin, su raunata su, sai su gudu gaba ɗaya. Wannan ne ya faru a yaƙin Hunain. Musulmi suna da yawa, sun kai 15,000, 25,000. Amma wani yana zuwa, wasu suka zo hurru, makiya sun yi kaza, makiya sun yi kaza. Saboda a ciki akwai bargurbi da yawa, sai aka watsa aka manzon Allah da mutane ba su wuce su biyar ba, shikenan. Saboda haka da wala auda'u khilalakum, da sun sanya shakku a cikin ku, sanya rikici da fitina saboda munafunci tsakanin muminan gaskiya ma sai sa munafunci a targima, saboda sun san yadda dan adam yake tunani, yana da ƙarancin tunani, yanzu sa hada fitina. Suna neman fitina ta faru cikin ku, wa fikum, a cikin ku muminai na gari. Wannan fa abin mamaki ne, ko ba abin mamaki ba? Abin mamaki, amma ba abin mamaki ba, saboda dama haka kwakwalan mutane suke. In ka tara mutane 1000, ka sa mutum 10 waɗanda za su iya tsayawa, ba za a iya haɗa su munafunci da mutane ba, alhamdulillah. Amma saura da an ce wani kaza, wani kaza, za ga ya ce wani din ya ce kaza, su kuma wancan za a ji ya ce wani ce kaza, wani ce kaza, shikenan sai a haɗa su rigima. Wa fikum, a cikin ku ku musulmi, samma'una lahum, akwai masu sauraron su. Wannan fa lokacin sahabbai kenan, su ne suka zama haka. Ciki akwai wanda suke da wannan, Akwai wanda suke da rauni, akwai wanda suke za su saurari munafukai, akwai wanda yake ma suna ɓoye abin nan ne, kuma duk sunansu mabiya manzon Allah ko sabban sa ake kiransu ko musulmin farko, duk dai sunan da ka ake babba su. Wa fikum, a cikin ku, samma'una lahum, akwai wanda suke jin magana wa'ancan munafukan. Wallahu alimun bizzalimi, Allah ya san zalimai. Walan yaj'al, saboda haka wannan yana da kyau a kiyaye. Amma idan sannan kuma wani point a nan, point na biyu a cikin wannan magana shine idan abu ya shafi musulmi ne zalla a sa musulmi. Shugaban aikin haji da umara dole ya zama musulmi. Yawwa, walan yaj'al Allahu lil kafirin al musila, Allah bi sanya sabil ga wanda yake ba musulmi akan musulmi. Ka'ida ce. Da abin da yake ya shafi addini yana da tsarki. Ba zai yi ba a sa kirista limamin masallacin juma'a ko masallaci kaza, ba zai yi ba a sa musulmi shugaban coci kaza, shugaban kwamitin coci kaza, wannan ba zai yi ba. Wannan wani waje ne daban wanda yake dole addini aiki a wajen. Point na uku, walƙidam fil islamil mutaqaddima, ka kula da wanda yake yana da rugu a musulunci. Musulunci ana yana nufin kyawun halaye. Shi yasa ma a cikin ƙarin bayanin wannan wanda ya fi kwarugo a musulunci, Imam Ali yake cewa fa innahum akramu akhlaqan, su suka fi kyawun halaye, wa sahu aradan, suka fi kyawun mutunci, wa aqallu fil matami ishraqan, wanda suka fi kowa ƙarancin kwaɗayi, ba su da kwaɗayin duniya ban tana su sata dukiya al'umma, wa ablagu fi awaqimil umuri nazaran, su ne kuma suka fi kallon ƙarshen lamari ya zai kasance da dukkan su bi. Saboda haka wannan kenan. Daga cikin wanda zaka zaɓa, kada ya kasance mai kasala, dole ya zamanto mai nishaɗi da kazar-kazar, wanda ko ina zai bi ya shiga, ko ina zai bi ya kutsa, ko ina ya shiga, ko ina wanda zai ratsa ko ina. Shi yasa ke cewa la tattakil fi umurika ala kaslan, kada ka sake ka dogar da mai kasala al'amuranka. Wani yana da kan bala'in da ya kashe Afirka. Za a sa mutumin da ba ruwansa da aiki, an ba shi aiki, an ce kula da aiki, amma sai ya ga dama yake zuwa aiki. Ƙasashen mu haka suke, sai mutum ya karɓi aiki sai ya zamanto ya bazantar da aiki yadda ya ga dama zai aikin, a cikin gida ne ko a waje. Bana man cewa shekara kusan nawa da ta wuce, shekara wala Allah 6 baya ko 5 baya, akwai wanda yake ambasidan Najeriya ne a wata ƙasa, amma shekara 2 da yana ambasida na Najeriya, ba mamaki idan ya zauna a wannan ƙasar na wata ɗaya ya zauna da yawa, sai ya ga dama zai zo, yana can, ba ma Najeriya yake, yana can wata ƙasa, a can yake rayuwa. Kawai daga can sai dai ba da umarni albashi, lokacin albashi ya zo a bawa na kaza, a bawa na kaza, shikenan ba ruwansa. Sai ya ga dama ya tako ƙasar da yake ambasadan Najeriya. Akwai wanda shekarun baya shi ma haka nan, wai ambasadan Najeriya ne shekara 4 can baya shi ma, amma ba ruwan shi da 'yan Najeriya, bai ma san su ba, ba su ma san shi ba, ba ruwan shi da neman suwa 'yan Najeriya ina suke, me haƙoƙin 'yan Najeriya a ƙasar da yake embassy yake wakiltar Najeriya, ba ruwansa. Hasali ma kamar yana jin haushin su ne kawai shikenan, shi ya zo ne an turo shi yana wakiltar kansa ne, ba yana wakiltar Najeriya ba ƙasar. Kuma sai ya ga dama zai zo, sai wata 4 a Najeriya ya zo ya sati 2 a ƙasar sannan ya koma, ba ruwansa. Wannan lalaci da yake cin ƙasar Najeriya da muni ya yi muni sosai. Idan za ka riƙe aiki ka riƙa, in ba za ka iya ba shikenan ka ba su kayan su. So da haka za ga wasu sun karɓi aiki sun watsar, ba ruwansu, a Najeriya ne ko wajen Najeriya ba ruwansu, saboda babu muhimmantar da ayyukan. Wannan yana cikin kasala da wata ma'ana, shi ma shine rashin kula da aiki, duk yana cikin kasala. Ko dai ya zo bai aiki ma ko ya ki zuwa, duk sunan shi kasala. Don zan dakata, in Allah ya za mu ci gaban anjima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.